Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin al'arba'una nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf Annawawi rahimahullahu ta'ala, tare da tarjama ko fassara na babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman Ibn Shihab Din Ibn Ahmad Ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah. Littafin shi ne Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Yau muna yini na 17 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzon Allah sallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da yini na 8 ga watan 6 miladiya shekara 2023. Wannan shine majalisi na bakwai cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan littafi mai albarka, wanda insha Allah za mu tashi farkon hadisi na bakwai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen gayin daidai da aiki da daidai. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Ita alhadisu sabi', hadisi na bakwai, an Abi Ruqayyata Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu anhu. An Abi Ruqayyata Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة ثلاثا. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله عز وجل ولكتابه ولرسوله صلى الله عليه وسلم ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Wannan shine hadisi na bakwai, hadisin Abu Ruqayya Tamimu ibn Aus Addari, Allah ya kara masa yarda. Yace lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: addinun nasiha, addini dan nasiha ne, addini nasiha ce. Manzo Allah sai da ya maimaita musu wannan kalma har sau uku, yana ce musu addini dan nasiha ne, addini dan nasiha ne, addini shine nasiha. Sahabbai suka ce manzo Allah su sana liman, manzo Allah nasihan nan tawa kenan, liman ya Rasulullah, waye za a ma nasiha ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce addini dan nasiha ne lillah, ga Allah azza wa jal, nasiha ne ga Allah, nasiha ne wa likitabihi, ga littafin Allah, wa li rasulihi, haka nasiha ne ga manzon Allah, wa li a'immatil muslimin, haka nasiha ne ga jagororin musulmai, wa ammatihim, da sauran jama'a, ga magarin jama'a. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan shine hadisin na bakwai. Mun ce Muslim ya rawaito shi daga ruwayar Sahal ibn Abi Salih, daga an Ata, daga Yazid al-Laythi, daga Tamim ad-Dari. Haka an rawaito shi daga Sahal kin da saura zuwa ga Abi Salih zuwa ga Abu Huraira. Kenan banda ruwaya ta Abu Ruqayya, banda ruwaya ta Abu Ruqayya akwai ruwaya ta Abu Huraira. Amma wa'ansu malamai suna ga cewa ruwaya ta Abu Huraira ruwaya ce wadda take ba ingantacciyar ruwaya ba. Amma akwai ruwayoyi na hadisin nan daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi irin su Ibn Umar, irin su Sauban, Ibn Abbas da sauransu radiyallahu anhum, waɗanda aka samu irin wannan ruwaya ta addinin nasiha. Kamar yadda muka gani a muqaddima na malam, haka malam ya gaya mana, malamai suna cewa wannan hadisin yana daga cikin hadisai allati yaduru alaiha al-fiqh, wanda fiqhu yake kai kawo a kansu. Fiqhu tana ɗauke da fiqhu, dan mutum dan yana jin larabci.
ko kuma ya yi karatu na gardanci, in ka bashi wannan hadisin kawai shirme zai yi. Dan ka ce mai ya fassara ma menene nasiha ga Allah ga manzo Allah, kawai zai fassara ma kalmomin bai fahimci komai ba. Hadisi ne wanda yake kumshe da fiqhu, kuma hadisi ne wanda yake kumshe da darussuka masu tarin yawa. Shi yasa Al-Hafiz Abu Nu'aym yake cewa hadha al-hadisu lahu sha'nun azim. Wannan hadisin fa sha'anin shi yana da babban al'amari, ba hadisi ba ne na wasa. Muhammad ibn Aslam at-Tusi ya ambaci wannan hadisin daga ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu wanda ya ce su ne addini. Wannan kenan yana daga cikin ahadu arba'id din, ma'ana hadisai guda huɗu wanda suke bayanin addini wanda muka gani a baya. Imam Tabarani ya fitar da wani hadisi, hadisi na Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yahtamu bi amri al-muslimina falaysa minhum. Manzo Allah ya ce duk wanda ba al'amarin musulmai bai sha mai kai ba, ba ruwan shi da harkan musulmai, duk wanda harka ta musulmai ba ta sha mai kai ba, in abu ne na tahiyar da al'amarin musulmai shi ba ruwan shi, in tahiya ce ake ta harka addini, shi ba malami mai wa'azi ba, shi ba Alhaji mai taimakawa da kuɗi ba, shi ba ɗan agaji mai taimakawa da ƙarhi ba, shi in harka ta addini aji ai tai. Manzo Allah ya ce falaysa minhum, wannan baya tare da musulmai. Wa man lam yumsi wa yusbih nasihan lillah, ku ji ko? Duk wanda ya samu wata marece bai marece ta ba, ko wata sahiya da bai waye ta ba, nasihan lillah, yana mai nasiha ga Allah, wa li rasulihi, nasiha ga manzon Allah, wa li kitabihi, nasiha ga littafin Allah, wa li imamihi, nasiha ga shugaban addini, wa li amatil muslimina, nasiha ga sauran musulmai, fa laysa minhum, ba shi ma ba musulmi ba ne ba. Duk wanda ya zama cewa ya rasa nasihohin nan, to shi ma ba musulmi ba ne ba. Ashe sha'anin wannan hadisin babba ne, tunda shi hadisi ne wanda idan baka yi aiki da shi ba kana iya zama ba musulmi ba kwata kwata. Imam Ahmad shi ma ya fitar da hadisi a cikin littafin shi, hadisi ne na Abi Umama, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu azza wa jal, Allah mai buwaya da ɗaukaka yana cewa ahabbu ma ta'abbadani bihi abdi an-nushu li, mafi ƙaunar abin da bawana ya bauta min da shi shine yi min nasiha. Nasiha ta, inji Allah, shine abin da bawa zai bauta min da shi mafi ƙauna zuwa gare ni. Idan kun ga hadisai da dama suna bayani imma gaba guda ta nasiha ko nasihan gabaki ɗaya. A wata ruwaya zaka ga ana nasiha ga shugabanni, a wata ruwaya ana nasiha ga talakawa, a wata ruwaya zaka ga nasiha ga talakawan ga shugaba, ga shugabanni. Akwai ruwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim, ruwaya ta Jarir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ya ce bay'atu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ala iqamis salah, na mai mubaya'a cewa zan tsaye da sallah, wa ita'iz zakka, zan ba da zakka, sannan wan nushi li kulli muslim, kuma na mai mubaya'a akan zan yi nasiha ga dukkan musulmi. Haka wata ruwaya ta Imam Muslim, hadisin Aba Huraira, Allah ya kara masa yarda. Malamai suna yawan ambato mana hadisin haƙoƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi guda shidda. Daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza stansahaka fansah lahu. Idan ya nemi ka mai nasiha, to ka mai nasiha. Kaga hadisi ne wanda hadisai da dama sun yi bayanin ɓangaren wata gaba daga cikin wannan hadisin ko kuma ma'anar wannan hadisin gabaki ɗaya. Manzo Allah ya ce idza stansahaka fastan, manzo Allah sai idza stansahaka akhaka, idan dan uwanka ya nemi ka mai nasiha, fansah lahu, ka mai nasiha. A wata ruwaya idza stansaha ahadukum akhahu falyansah lahu.
Idan ɗayan ku ɗan uwan shi ne mai nasiha, to ya mai nasiha. Wata riwaya ta Abu Huraira har ila yau akan nasihar, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan. Allah yana lamunce muku abubuwa guda uku. Allah yana son abubuwa guda uku. Yarda lakum, Allah ya yarda muku, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya yarda muku ku bauta mai, kada ku hada shi da komi. Wa an ta'tasimu billahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarraba. Allah baya son mu rarrabu. Allah yana so ya ga muna bauta mai. Sannan kuma Allah yana so ya ga duk abin da za a yi ya zama cewa mu kanmu ya haɗu, zukatanmu sun haɗu. Abu na uku shine wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Sannan ku yi nasiha ga duk wanda Allah ya bashi jagoranci al'amarinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi khutuba ga sahabbai wata rana, ya gaya musu cewa daga cikin mutane guda uku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya zukatansu ba za su yi bakin ciki ba. Manzo Allah ya ga zuciyar da ta yi ikhlasin ayyukanta dan Allah, da zuciyar da ta zama tana munasaha ga shugabanni, da zuciyar da ta zama tana tare da jama'ar musulmai. Wannan hadisi yana bayani akan munasaha, shi ma yana bayani akan nasiha. A wani hadisi manzo Allah yake cewa min abdin, babu wani bawa yastar'ihi Allahu ra'iyatan, wanda Allah zai bashi jagorancin wasu jama'a. Allah ya baka jagorancin wasu jama'a, summa lam yahutaha bi nushihi, sai zama ya ƙyale su kara zube ba tare da ya musu nasiha ba, illa lam yadkhulul janna, face ya Allah hana shi shiga aljanna. Duk wanda Allah ya bashi jagorancin jama'a baya musu nasiha, ba zai shiga aljanna ba. Haka ruwayoyi suka zo da dama waɗanda suke bayani akan haka. To yin muna buƙatar mu san meye nasihan nan. Muna buƙatar mu san menene wannan nasiha. Manzo Allah dai ya mana bayani, ya ce addinu an-nasihatu. Ma'ana anna ad-dina an-nasiha. Cewa shi addinin nan nasiha ne. Kenan wannan yake nuna cewa an-nasihatu, ita nasihar da kanta, tashtamilu, tana kwashe da khisalul islam, dukkan ababe da musulunci ya zo da su, gimshikai ko maratibuddin, al-islam, al-iman wal ihsan. To nasiha ita take ɗauke da su, ita take tsaida su. Mun gani a hadisi na Umar bin Khattab wanda manzo Allah sallallahu yake cewa wannan mala'ika Jibril ya zo don ya karantar da ku addini. To wa'annan al'amurka na addini su ne nasiha. Me ake nufi da nasiha ga Allah subhanahu wata'ala? Wannan shi ne gaba ta farko ko? Manzo Allah ya ce addinun nasiha, addini dan nasiha ne har su uku. Sahabbai suka ce mi wa za a ma nasiha? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce addinun nasiha lillah. Ya ce nasiha ce ga Allah. An-nushu lillah, nasiha ga Allah. Abinda ake nufi yaqtadi alqiyamu bi ada'i wajibatihi. Mutum ya tsayu wajen yi duk abin da Allah ya wajabta mai ala akmali wujuhiha, bisa yanayi mafi cika, wanda wannan shine al-ihsan. Mutum idan Allah ya sa shi abu ya tsaya yi shi, kyautata shi da kyau, wannan shine an-nasiha. Kawa Allah nasiha ke. Ma'ana ka tsaya akan abin da Allah yake so, shine nasihar Allah. Idan Allah ya sanya ka abu, to sai ka ƙure a daka. Yau misali a ce in irin da ne, irin da ake ma mutum kame, kusan kame ko? A ce an kama ma 'yar gidan wane, za ka je ku gana, ka huto daga laka ka je dukun-dukun, sai ka shirya ko sai ka ƙure a daka. Saboda miye kake tsoro? Kakka je ta ga matsala, sai ka ƙure a daka. To walillahi almasalul a'la, wannan abin da kake ƙauna kenan, kake so kake ma wannan shirin. To Allah subhanahu wataala ƙaunar da kake mai ba wata ƙauna da ta kai wannan. Dan haka duk lokacin da zaka je ma wani abu da Allah ya ce ka je mai shi, shi Allah ne umarce ka je, to yana daga cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala ka je ma wannan abin Ala akmali wujuhiha, bisa yanayi mafi cika. In dai baka yi haka ba, to baka yi nasiha ga Allah ba. Ma'ana duk wanda baya da abin renawa sai abin da Allah ya sanya shi, to bai nasiha ga Allah ba. Za mu zo mu ga meye ma'anar nasiha. Dan da yawa abin da suka fahimci nasiha shine kawai wa'azi wannan ko? Idan aka ce nasiha shine malami ya tashi ya rinka jan aya da hadisi, shine nasiha. Wa'ansu da yawa haka za su fahimci. Amma nasiha kalma ce wadda take da faɗi a yaren Larabci, za mu zo mu gani. Nan dai mun ga wani ɓangare daga ciki. In aka danganta nasiha ga Allah subhanahu wataala shine idan ka tashi yin aiki, ka inganta shi, ka ƙure a daka, ka yi ibadar da ka sani cewa wannan ibadar taka bakin abin da za ka iya. Ba ka iya wata wadda ta wuce wannan kyawu. Idan Allah ya ce ka yi wani abu, misali Allah ya ce ka ba da sadaka. To idan ka tashi ba da sadaka, sai ka ba da cikin abin da ka yi ƙauna, abin da ka san ba za ka iya ba da fiye da shi ba. Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi yasa malam ya ce wala yata'atta zalika, hakan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutum ya tashi wajen ibada, ya inganta ibada fiye da yanda ya kai ta, ya ƙure a daka wajen ibada, har abada hakan ba zai yiwu ba biduni kamalil mahabbatil wajiba wal mustahabba. In mutum bai kai ƙarshe ba wajen ƙauna ta Allah subhanahu wa ta'ala, soyayya wadda Allah ya wajabta da ma wadda Allah bai wajabta ba. In mutum baya da wannan ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai iya yin haka ba. Yau ka ga abun mamaki yanayin rayuwarmu. Mutum yana ƙaunar yadda yake ƙaunar salular shi, zai ɓata lokaci mai tarin yawa yana danna salula, tare da a salula nan ba abin da zai samu, ya shiga nan, ya fita nan, ya danna can, ya latsa can. Har ya kai mutum ba zai iya kwashe awa guda ɗaya ba bai taɓa salula ba. Ta zama da a aljihu ake sata, yanzu dole ma sai dai a hannu. A baya yiwuwa cikin aljihu, saboda kana sawa aljihu zaka buƙaci ta duk bayan 'yan mintuna. Kaga ashe muna ɓata lokaci akan salula fiye da yadda muke tambahani, kuma ba ma ganin asarar ɓata wannan lokaci. Muna jin daɗin ɓata wannan lokaci. Ɗan mutum baya da mega, to akwai daman bidiyoyi ka da ya tanada, waɗanda idan ba mega zai shiga ya kalla, imma na dariya ko na ƙeta. Eh, akwai na ƙeta ma da ake kallo, akwai na ban dariya. To mutum ya yi tanadin su, idan ma bai samu hakan ba, ya iya shiga ko ya je. Idan bai samu hakan ba, ko ya rinka koyin lambobi kawai. Ba za a rasa aiki dai da za a ma wannan salular ba, saboda yadda ake ƙaunar mu'amala da ita. To walillahi almasalul a'la, idan mutum yana ƙaunar Allah subhanahu wata'ala, to haka za ka rinka gani yana kai kawo a cikin al'amari da Allah subhanahu wata'ala yake so, saboda yanayi da yake ƙaunar Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma hakan zai buwayu zuwa ga al-ijtihad fi taqarrub ilai. Mutum zai zama mutum ne mai ƙoƙarin gaske wajen neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala bi nawafil ta'at, daga hanyar aikata ababe na nafilfilu. Idan aka ce Allah ya wajabta ma kaza, shi ba wannan ba ne ba matsala. Yanzu shi wajibin daman ya sani dole sai an yi. Bancin wajibi yana ƙoƙarin neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala hatta da mi da ababe waɗanda ba wajibai ba. Sannan kuma ta ga gehe guda, duk abin da aka ce Allah baya so, Allah ya ce kar a yi, to a guje yake barin wannan abin, ko da abin ya yi shekara 100 nawa yana aikata shi. Bai ya cewa inna wajadna aba ana a, saboda shi annasih lillahi ne. Duk abin da Allah ya ce baya so, to shi ma baya so. Duk abin da Allah ya ce wannan abin ba mai kyau ba ne, to shi ma baya so. Shi yasa aka samu wani hadisi mursali daga cikin marasil al-Hasan, Allah ya rahamce shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ara'aytum law anna li ahadikum abdani. Manzo Allah ya ce ku bani labari, da za a ce ɗayan ku yana da bayi guda biyu, fakada ahaduhuma yuti'u, bayi ne guda biyu gare shi, ɗayan yana mai biyayya, yana mai da'a, idan amarahu, idan ya mai umarni, ba wannan sai a guje yayi, wa yu'addi ilaihi idan atamanahu, Idan ya amince mai, bawan nan baya cin amana. Wa yansah lahu idza ghaba anhu, kuma koda baya nan bawan nan baya yaudararsa. Shine nasiha kun ga a nan kuma ko? Wa yansah lahu idza ghaba anhu, ma'ana bai yaudaran shi idan baya nan. Baya cin dudu duk wani misan shi me ake cewa? Eh? Dunduniya. Baya cin dunduniyan shi idan baya nan. Ma'ana ya zama cewa in yana nan ya rinka mai daɗin baki, idan baya nan kuma za a haɗa baki da shi domin a cuce shi. Bazo Allah ya ce ya zama bawa ne annasih la, ma'ana mutumin da mai gaskiya ne, mutum ne mai amana a tsakanin shi da shi. Wa kana al-akhar, ɗayan bawan kuma shi wancan bawan ɗaya yusi, shi in ya sa shi aiki sai ya ƙi. Idza amarahu yusi, idan ya umarce shi sai ya saba. Wa yakhunuhu idza atamana, idan ya amince mai sai ya ci amana. Sannan wa yaghushuhu, sai ya mai gushu, ya ci amana sa idza ghaba anhu, idan baya nan. Wancan baya cin amana, kuma idan ya sa shi aiki yana aikatawa, idan ya bashi amana yana riƙe amanan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana sawa tsakaninku da Allah, wa'annan bayin a wajen shi za su zama ɗaya, da wancan bawan mai da'a da wannan wanda baya da da'a za su zo ɗaya? Qalu la, sai sahabbai suka ce manzon Allah a'a. Qala, sai manzon Allah ya ce fa kaza antum inda Allah azza wa jalla, to haka kuma kuke a wajen Allah, haka kuke a wajen Allah. Bawan da ya zama idan ya tashi yin ibada ba ruwan shi da mutane ko ba mutane, shi ya san Allah subhanahu wataala yana ganin shi. Idan Allah ya umarce shi to wannan abin zai aikata shi, ko ya zai kallafa mai. Sannan kuma idan Allah ya hane shi zai hannu da wannan abin, ko me zai kallafa mai. Shi kuma wancan idan Allah ya umarce shi baya yi, idan Allah ya hane shi baya hannuwa. To haka idan kai bayinka suke ma haka ba za ka ƙaunace su ba, to shi ma Allah subhanahu wataala haka muke a wajen shi. Wannan yake nuna mana menene nasiha ga Allah subhanahu wataala. Al-Fudail ibn Iyad yake cewa al-hubbu afdalu min al-khawf. Ƙauna ta yi falala akan tsoro. A ce wane yana son ka da wane yana tsoron ka, wane yake? Shi ne ya ce wanda yake son ka yahi wanda yake tsoron ka. Wanda yake son ka yahi wanda yake tsoron ka. Ashe idan muka dawo a cikin mu'amala, da a rinka tsoron mu da a rinka son mu, wane ya kamata mu rinka nema? A so mu. Saboda idan ana tsoron mu to duk abin da ya biyo bayan mu muka jawo. Shine mala yake gaya mana ana ya ce al-hubbu afdalu min al-khawf. Shi so yahi tsoro. Haka ake so mu sa ƙauna a tsakaninmu, ya zama muna son junanmu. Ala tara, ya ce baka gani ba, idza kana laka abdani, idan kana da bayi guda biyu. Al-Fudail ibn Iyad yake ce haka, ya ce al-hubbu afdalu min al-khawf. Yace ala tara idza kana laka abdani, baka gani ba idan kana da bayi guda biyu, ahaduhuma yuhibbuka, ɗayan yana son ka, wal akharu yakhafuka, shi kuma ɗayan tsoron ka yake. Falladhi yuhibbuka minhuma, wanda yake son ka, yansahuka shahidan kunta am ghaiba, to zai kyautata mu'amalar shi, zai gaskiya. Kaga nasiha kuma ana ina tattara mana ma'anonin nasiha. Zai yi gaskiya cikin mu'amalar shi da kai, kana nan ko baka nan, saboda gaskiya yake son ka. Kana nan ko baka nan. Shekaran jiya na ga wani aka ce shekara guda yana kwana a kabarin mamashi. Ya zo ya wani ɗan rami a gefen kabarin mamashi da yake kwana, ba daidai ba ne haka. Amma me yasa shi yayi haka? So yake, son mamashi yake. Shi yasa bai baya tsoron ma makabarta. Wala Allah inda ba mamashi bace a makabarta nan ba zai je bai kwana. Amma a dalilin mamashi ce a makabarta har wani waje yayi haka gehen kabarin kawai yake zuwa yayi ma ya kwanta da sai. Da sai ya tahiye mu'amala shi da dare zai kwanta. Me yasa? Wala Allah ya ce ya haukace ba. Me ya haukatar da shi? So ya haukatar da shi. Shi ne ya ce wanda yake son ka, kana nan ko baka nan zai mu'amalance ka da gaskiya. Amma wanda yake tsoron ka fa asa zai iya ya yiwu an yansahuka idza shahatta. Idan kana nan yayi mu'amala mai kyau ka rinka ganin kamar da gaske. Idan baka nan wa aba sai ya irin na wannan fadawa. Yace.
Ya sarki da baka nan ya muka ji daɗi. Ya ce to da na dawo sai ta yi muka ƙara. Da gaske sun ƙara, me ya kawo idan babu rami, in ji Malam Bahaushe, me ya kawo zancen shi? Da baka nan muka ji daɗi? Akwai matsala. Daman tsoron sarki suke. To shi ne wanda yake tsoron ka haka ne. Wanda yake tsoron ka in kana nan sai ya abubuwa tare tare, idan baka nan tun da tsoro ne yake, dama ba son ka ba yake, to ba zai ma abin da ya dace ba. Don haka nasiha tana nihin kyautata mu'amala. Kyautata mu'amala ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cewa bawa duk lokacin da abu na Allah ne, to zai tashi ya kyautata shi. Abdul Aziz ibn Rafi ya ce sahabban Annabi Isa alaihi salam wata rana sun tambayi Annabi Isa, suka ce mal khalisu min al'amal, mal khalisu min al'amal. Mun ji Allah baya amsan aiki illa ma kana khalisa, sai aiki wanda yake tataccen aiki. Suka ce mai wane ne tataccen aiki ya annabin Allah? Wane ne tataccen aiki ya annabin Allah? Sai ya ce tataccen aiki shine ma la tuhibbu an yuhmadaka nasu alaihi, wanda baka son ma mutane su gode ma aka, shine tataccen aiki, aikin da kai da gaskiya, wanda baka son mutane ma su gode maka. Qalu, sai suka ce mai to faman nushu lillah, menene nasiha ga Allah? Shi ya ce an tabda'a bi haqqillahi qabla haqqin nas. Nasiha ga Allah shine ka fara komai, ka fara haƙƙin Allah kafin haƙƙin mutane. Na kalli wani guntu na muhadarar Dr. Muhammad Jamil da ya yi kwanan shekaran jiya, ban ida kallonta ba, kusan minti 17 ne aka ɗora, wanda aka ce ka kalle shi cikin minti 17 za ka ci rayuwarka za ta canza. Wanda maudu'i ne irin mutane suna a kalli bidiyon su, amma kuma maudu'in da ya ɗauka maudu'i ne mai mahimmancin gaske. Shi ne magana akan cewa araditum bil hayati dunya min al-akhirah. Ita wannan kalma za ta iya canza musulmi daga rishin aikata rishin dacewa zuwa ga dacewa. Idan mutum ya fahimci wannan kalma araditum bil hayati dunya min al-akhirah, in ɗan kasuwa ne ya tashi ya je wajen kasuwanci yana neman dukiya, in ya ga haram, in ya tuna wannan aya araditum bil hayati dunya min al-akhirah, ba zai taba ba sai ya daina. Tunda aya mai take cewa yanzu kun raide ma rayuwar duniya akan lahira. To ko me kake yi, wannan kalma tana iya canza rayuwarka ka zama mutumin ƙwarai. To shine Annabi Isa yake cewa mutanen su an tabda'a bi haqqillahi qabla haqqin nas. Ka gabatar da haƙƙin Allah kafin haƙƙin mutane. Me ake nihi da wannan? In arada laka amran, idan abubuwa guda biyu suka bajirto maka, ahaduhuma lillahi ta'ala, wannan aiki ne na Allah, wal akhar lid-dunya, na biyu kuma aiki ne dan duniya, wani zaka fara? Me aka ce na mikan birindi wani ko? An yi kabbara kuma ga tuwo ya zo. Da wani za a fara? A nan dan shi abincin zai taimaka wajen nutsuwa a cikin sallah, sai ya fara da abinci. Amma wai harkar duniya ta zo, ga wani harka kuma na neman lahira, wanda ya kamata ka fara? Misali, za ku tahi taron siyasa, gashi kuma za a tahi taron wani harkar addini, wani ya kamata a fasa? Sai a fasa na siyasa, sai a tahi na addini. Wannan shine nasiha ga Allah. Amma ka ji mutum yana ba lokaci ba lokaci, kuma ka ji shi ya tafi kwangire. In za a wa'azi bai da lokaci, in za a kwangire yana da lokaci, in za a ana taro wani harka addini, wani kula da harkar marayu bai da lokaci, amma idan ana wani biki yana da lokaci. Kaga wannan bai zama annasu lillah ba, bayya nasiha ga Allah, baya gabatar da abun Allah akan nashi. Shi duniya ya yi gabatar da ita akan al'amari na lahira. Imam al-Khattabi yake cewa an-nasiha, zai fara gaya mana me nasiha. Yace nasiha kalima, wata kalma ce Wadda idan ana ta aka tashi ake so a yi amfani, yu'abbaru biha an jumla. Idan kalma ce guda ɗaya, amma idan ana sharhinta, sharhin jumla ce. Misali, sharhin wani abu ne, littafi guda ɗaya, kamar littafi ko paragraph guda ɗaya, ita kalma guda ɗayan nan take ba da ma'anarsu. Sai ka ɗauko littafi guda ɗaya, sai a ce ma wannan littafin sunan shi nasiha, wadda za ka iya taƙaita ta shi ne iradatul khairi lil mansuhi lah, son alkhairi ga wanda za ka ma nasiha. Kaga Allah yana so a bauta mai ko? Tunda abin da Allah yake so a bauta mai shine mi abin da Allah yake so shine a bauta mai. To nasiha ga Allah shine ka bauta wa Allah. Allah yana son gaskiya. To yin nasiha ga Allah shine ka zama mai gaskiya. To wannan kalmar ta nasiha tana ɗauka wannan ma'ana. To kuma haka wannan ma'anar da malam ya bata, iradatul khairi lil mansuhi la, ko wa'ancan gabbai sauran idan muka zo nasiha lillahi wa likitabihi, za mu ga wannan ma'anar tana hawa akai. Kenan ko gobe idan ka ji ana nasiha nasiha, wane ya mana nasiha, to wannan wani aiki ne ya gabatar na so muku alkhairi. Wanda wannan nasiha ana yin ta ga Allah, ana yin ta ga manzon Allah, ana yin ta ga Alkur'ani, wanda kuma ita ce addini. Son alkhairi ga Allah, son alkhairi ga manzon Allah, son alkhairi ga addinin Allah, wannan shine addinin ma da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni domin shi. Qala, yake cewa wa aslun nushi, amma asalin kalma ta an-nushu, wannan shine aka ɗauko an-nasiha. Asalin kalma ta an-nushu kalma ce ta Larabci wadda fi lugha tana ne al-khulus, ta ce abu shine an-nushu, kamar al-ikhlas kenan ko? Ta ce abu shine an-nushu. Idan mutum ya tace, misali nasahtu al-asla, misali mutum ya ce nasahtu al-asla, idan mutum ya hudda zuma daga cikin wannan abu, ya ce mai ya ce nasahtu al-asla, ma'ana khallastu al-asla, na fidda zuma, na fidda kashin zuma daga gidanta. Wanda wannan kalma annusu abin da take ne kenan. To fa ma'ana idan aka ce to nasihatul lillah, ma'ana kenan al-khulus, ka tace duk abin da zaka yi, ka yi shi na Allah kenan. Abin da zaka cewa Allah subhanahu wata'ala ya zama akwai sihhatul i'tiqad, akwai ingantacciyar kudircewa. Ka kudircewa Allah aqida mai kyau, ma'ana a matsayin Allah shi kadai tilo tallin tal, ya zama kare da Allah shi kadai ne abin bauta. Wa ikhlasun niyya fi ibadatihi, sannan kuma ya zama kana mai tsarkake niyyarka a wajen bautan Allah subhanahu wataala, shine an-nasihatu lillah. Sai gaba ta biyu, wa likitabi. Ma ma'ana an-nasihatu likitabi? Shine al-imanu bi. Littafin Allah nan mun sani Allah ce ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Alqur'anin nan Allah bai kawo mana shi ba domin wargi, domin wasa, domin tabewa ko domin mu rinka kallon shi. Allah ya kawo mana shi domin wata manufa. Manufar nan shine mu yi imani da Alqur'ani, mu wa'azantu da abin da yake cikin Alqur'ani, mu karanta Alqur'ani, mu fahimci ma'anar Alqur'ani, mu yi aiki da Alqur'ani. Wanda kuma shine nasiha ga littafin Allah. Kina al-imanu bihi wal amalu bima fihi. Al-imanu bihi wal amalu bima fihi. Imani da Alqur'ani da aiki da abin da yake cikin Alqur'ani. Wan nasihatu li rasulihi, ya ce qul liman qala lillahi wal kitabihi wa li rasulihi. Menene nasiha ga manzon Allah? Shine at-tasdiqu bi nubuwwatihi, gazganta annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karaida annabi annabi kuma aikakke ne daga Allah subhanahu wataala. Wa badli ta'a lahu, kuma ya zama cewa ai ka zama ƙarshe wajen biyayya ga manzon Allah, fi ma amara bihi wa naha anhu, cikin abin da manzon Allah yayi umarni da abin da manzon Allah ya hana, ka zama kana da'a. Wannan shine nasiha ga manzon Allah. Kaga ashe nasiha kowa da irin tashi. Nasiha ga Allah, kai imani da Allah, ka kaɗaita Allah, ka yi ikhlasin niyya wajen ibada.
Nasiha ga littafin Allah, ka yi imani da littafin Allah, ka yi aiki da abin da yake cikin shi. Nasiha ga manzon Allah, ka yi imani da annabtarsa, sannan ka yi mai biyayya cikin abin da ya umarce ka da abin da ya hane ka. Sai nasiha li'amatul muslimin, nasiha ga shugabannin musulmai, shine irshadihim ila masalihihim. Li'amatul muslimin shine gama gari, gama garin musulmi, shine ka rinka dora su cikin abin da zai gyara su. Kada ka zama maƙetaci ga 'yan uwanka musulmi. Mutum ya tambaye ka ina ne gabas, sai ka nuna mai yamma don ka sa shi dashi. Wannan ƙeta ne, ba nasiha ba ne. Ko mutum ya tambaye ka wani abu wanda ka san cewa abin nan in aka yi shi akwai matsala. Misali, kamar yanzu lokacin damana ne, wani abin da idan aka shifka shi daidai wannan lokaci asara shi za a yi, sai ka ce mai je ya shifka. Ka gaya mai ne don ƙeta, don ya je ya asara. Kaga baka mai nasiha ba, baka nuna mai ba abin da yake maslaha ne gare shi. To ka zama a matsayinka na musulmi, nasiha ga yan uwanka musulmi shine kana ɗora su zuwa ga abin da zai amfane su. Ka zama kullum yan uwanka kana ɗora shi kan abin yan uwanka kana ɗora su kan abin da zai amfane su. Imam Abdullah Abu Abdullah Muhammad ibn Nasr al-Marudi yana da wani littafi, Ta'zimu Qadr Salah. Littafi ne da yake bayani akan girmama al'amarin sallah. Shine ya haikaito wata magana wadda take fassara wannan hadisin, wadda malam ya yake gaya mana cewa bima la mazida ala husni. Magana ce wadda ba ta buƙatar ƙari wajen kyakkyawan maganar. Magana ce wadda ya haikaito mana take fassara mana wannan nasihar da ake nufi. Yace a nan mu ma za mu ambato mana wanda ya ce an-nasihatu, abin da ake nihi da an-nasiha shine inayatul qalbi lil mansuhi lahu ka'inan man kana. Zuciya ta zama ta sa kula ga wanda take ma nasiha kowaye, shine nasiha. Wa hiya ala wajhayn. Yace wannan nasiha kala biyu ce. Ahaduhuma fardun wal akharu nafila. Nasiha nan akwai wadda take ta farilla, akwai wadda take ta nafila. Idan muka ɗauka ɓangaren Allah, akwai nasiha ta wajibi, akwai ta nafila. A ɓangaren Allah subhanahu wata'ala an ce ka sanya zuciyarka ta zama tana kula ga wanda zaka ma nasiha. To a ɓangaren Allah subhanahu wata'ala, wace nasiha ce take wajibi da ya kamata kai? Shine ka sanya zuciyarka ta ga hanyar ittiba mahabbatillah, bin ƙaunar Allah subhanahu wata'ala, ka sa soyayyar Allah duk lokacin da za ka yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma, ko za ka nisanci abin da Allah ko za ka nisanci abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta ma. Zan ƙara maimaita. Nasiha wadda take wajibi ga Allah subhanahu wata'ala ga kowane musulmi shine ya zama zuciyar shi tana cike da ƙauna a duk lokacin da Allah ya sa shi ko Allah ya hana shi. Kada ka sake Allah ya sa ka wani abu kuma ka zo kana aikata wannan abun, zuciyarka ba ta so wannan abu. Ashe nasiha shine ka yi gwagwarmaya da zuciyarka ta so wannan abu. Misali sallah, sallah za ka yi sallah amma zuciyarka ba ta son sallah da kana jin wai za qamu ila salati qamu kusala, kana jin wannan sallah wani takurawa ne, jaraba. Kama lisanul hal na jama'a mutane da yawa daga cikin mu, mutum yana zuwa sallah zaka ga mu yi mu huta. Kaga ana yin sallan ne ta'awudan la ta'abbudan, kawai dai an ga abin kamar wani al'ada ne ai a huta. Duk da an saba ana zuwa azhar, ana zuwa la'asar, ana zuwa magariba, ana zuwa isha, ana zuwa asuba, kawai zuwa ne ake ana yin ta, babu wani ƙauna na sallar nan a cikin zuciya. Shi yasa inda mutum agogon shi za ta nuna mai lokaci ba daidai ba, idan ya zo masallaci da gaugawa ya leka ya ga mutane ba su cika ba, sai koma baki masallaci ya tsaya, saboda ya zo lai kanshi, ya zo ba lokacin da ya kamata ya zo ba. To.
To kai ƙoƙari ka sa wa zuciyarka ƙaunar sallah. Kana son sallah, ba sallah ba, dukkan wata ibada. Da Allah ya hana ka shan giya misali, sai ka rabu da giyan nan kuma zuciyarka ta amince ma wannan. Kada baka shan giya, amma kaga mutane suna shan giya kana jin daɗi. Kana masu laye suna gasa nama komi. Kana ganin kamar masu shan giya morewa suke. Kai dai ga kanan dai, amma kana jin haushi. A duk abin da Allah ya haramta maka shi, to ka haramtu da wannan abin kuma da ƙauna da soyayya. Wannan wajibi ne. To akwai nasiha a wannan ɓangaren ta nafila. Shine mi? Fifita abin da ranka yake so akan abu, ka fifita abin da Allah yake so kan abin da ranka yake so. Wannan nafila ne. Misali, Allah subhanahu wata'ala akwai abubuwa da yawa da ya kawo mana rukhsa, sauƙi, wanda mu ne za mu takuru idan muka yi shi, sai Allah ya sauwaƙa mana. To wanda ya zama yana nasiha ta nafila, sai ga a cikin wannan abun ma yana fifita abin da Allah yake so akan abin da ranshi yake so. Wannan nasiha ce wadda take ta nafila. Malam ya mana karatu a cikin sunan shi Silsilatu Amalul Qulub akan babi na rida. Akwai ɓangare wanda yake na wajibi, akwai ɓangare wanda yake nafila. Shi da abin da malam yake gaya mana. To kenan wannan yake nuna mana cewa a cikin nasiha ta al'inaya, zuciya ta zama ta sanya kula akan abin wanda take ma nasihan nan. A kowane ɓangare akwai na wajibi, a kowane ɓangare akwai wanda yake na nafila. Misali, nasiha likitabihi, littafin Allah, akwai ba wajibi shine ya zama akwai girmama littafin Allah da ƙaunar littafin Allah a cikin zukatanmu. Saboda littafin Allah maganar wace ce? Maganar Allah subhanahu wata'ala ne. Kenan dole abin da yake maganar Allah ne ya zama muna girmama shi, sannan muna ƙaunar shi. Sannan kuma wajibi ne mu rinka tadabburin ma'anar Alƙur'ani idan muna karanta shi. Wannan wajibi ne. Kenan duk wanda zai yi nasiha ga littafin Allah ya zama ya haɗa wa'annan abubuwa, wajibi ne a gare shi. Amma mutum ya karanta Alƙur'ani amma baya aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, bai nasiha ga Alƙur'ani ba. Sabida Alƙur'ani bai ɗauke shi a bakin komi ba. Zai ɗauki Alƙur'ani ya wulaƙanta shi, zai ɗauki Alƙur'ani ya mai kaza, zai wanda bai ɗauki nasiha a bakin komi, Alƙur'ani a bakin komi ba. Kenan nasiha ga Alƙur'ani ta wajibi al'inaya, ya zama zuciyarka ko da yaushe tana girmama Alƙur'ani. Zuciyarka ko da yaushe tana ganin girman ƙadarin Alƙur'ani saboda maganar Allah subhanahu wata'ala ne, kuma tana kwaɗayi, tsananin kwaɗayi wajen fahimtar abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi. Amma mutum ya zama cewa shi ba ruwan shi da abin da yake cikin Alƙur'ani, wanda ba daidai ba ne. Kuma haka kana mai ƙoƙari wajen aikata abubuwa da Alƙur'ani ya yi umarni da hannuwa da abin da Alƙur'ani ya hana, wanda shine nasiha ga Alƙur'ani, wanda wannan wajibi ne. Ka ladabtu da ladabbai na Alƙur'ani. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa lokacin da yana nan, akwai nasiha lokacin da yana nan da lokacin da baya nan. Yau manzon Allah baya nan. A lokacin da yana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka yi ƙoƙari wajen yi mai ɗa'a, kuma ka tsaya ka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za a je yaƙi ba ka tsere ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai nasiha ga manzon Allah ba. Ka ci amana. Idan aka je tare da manzon Allah, za ka tsaya ka taimake shi. Dukiya idan manzon Allah ya nema, za ka hudda ka bashi. Sannan kuma haka ya zama ana rigai-rigai da kai wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama cewa kana mai ƙoƙarin neman menene sunnan manzon Allah a cikin komai. Komai idan ka tashi, ya manzon Allah yayi? Duk abin da zaka yi ka tambaya, ya manzon Allah yayi? Ɗabi'u, kana neman yadda halayen manzon Allah, ladabbai na manzon Allah, kana girmama umarnin manzon Allah akan umarnin kowa, sannan kuma kana ƙoƙarin tsayuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi ya tsaida ka, sannan kana mai tsananin hushi ga wanda duk wanda kaga yana kiyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana so ya kawo cikas, baka ƙaunar shi. Wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai nasiha li a'immatul muslimin, shugabannin musulmai.
Shine ya zama kana ƙaunar ko da yaushe shugaba. Idan Allah ya sa wani shugabanka ne, wajibi ne ka mai nasiha. Daga cikin nasiha da za mu ma shugabannin mu, kada mu rinka ba muna ƙarƙashin shugaba amma muna mai fata Allah ya sa ya hallaka, Allah ya sa ya yi kaza, Allah ya kawo bala'i, Allah ya sa ya yi samu kuskure a waje kaza. Wajibi ne mu rinka shugaban mu ko ya zama, idan ya zama shugaba, to wajibi ne ko da musulmi ya rinka fatan ma shugaban nan shari'a, Allah ya shirye shi. Wannan wajibi ne ko ya yake. Nasiha ga shugaba, ka rinka fatan Allah ya shirye su, Allah ya sa su yi daidai, Allah ya sa su yi adalci. Wannan wajibi ne. Sannan kuma wajibi ne ya zama cewa gaba ɗaya mun koma bayan wa'annan shugabannin namu, kada mu bari duk abin da zai kawo rabuwan kai. Duk wanda zai yaƙi shugabanninmu, dole mu tsaya mu yaƙe shi sai inda ƙarfin mu ya tsaya. Wannan wajibi ne, yana daga cikin nasiha ga shugabanni. Sannan kuma haka idan suka yi ba daidai ba, yana daga cikin nasiha a musu addu'a kuma a nuna musu daidai. Idan shugaba kana ƙarƙashin shi kana ba shawara, ka ba shi shawara mai kyau. Kada ka ba shugaba shawara wadda za ta kai shi dashi, shawara za ta hallakar da shi, wannan ba daidai ba ne. Kuma kada ka rinka kira ga mutane a hutu amma shugaba zanga-zanga ko mai kaza, wannan ba musulunci ba ne ba. Musulunci baya son a rinka yin wani misuwan shi gori ga shugabanni, ko a rinka ma shugabanni la'antar shugabanni da makamantan haka. A kullum so musu alkhairi ake, ana musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya sa su yi, kullum haka za a rinka ma shugabanni fata. Sai nasiha ga sauran musulmai shine daga cikin nasiha manzo Allah ya takaita mana ita, an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsi wa yakraha lahum ma yakrahu li nafsi. Yana daga cikin nasiha ga 'yan uwanka musulmai, ka so ma 'yan uwanka musulmi abin da kai so wa kanka, ka ƙi ma 'yan uwanka musulmi duk abin da baka so wa kanka, kada ka so ma 'yan uwanka musulmi wannan abu. Wannan wajibi ne. Duk wanda baya haka wallahi ya shiga uku. 'Yan uwanka musulmi, alkhairin da kake so ya same ka, to haka ka rinka sowa 'yan uwanka musulmi ya same su. Sharrin da baka so ya same ka, kada ka so ya sami 'yan uwanka musulmai. Sannan kuma ka rinka tausayawa 'yan uwanka musulmai, ƙanƙanan su kana tausaya musu, manyan su kana musu biyayya, kana girmama su, kana bakin ciki abin da ya shafi 'yan uwanka musulmai, kana farin ciki idan suka samu farin ciki. Wannan yana daga cikin nasiha ga 'yan uwanka musulmai. Kaga ashe nasiha kalma ce mai faɗin gaske kamar yadda muka faɗa. Da haka a taƙaice za mu takaita wannan hadisin a cikin wasu kalmomi waɗanda malam ya ambato mana Ibn Rajab a nan. Yace wan nasihatu likitabihi, nasiha ga littafin Allah shine al-imanu bi, na farko imani da alqur'ani, wa ta'zimihi, da girmama alqur'ani, wa tanzihihi, da tsarkaka alqur'ani, wa tilawatihi haqqa tilawatihi, da karanta alqur'ani bisa wani yanayi mai kyau, ma'ana tilawa mai kyau, wal wuqufu ma awamirihi, sannan mutum ya tsayi duk inda alqur'ani ya umurce shi ya aikata, wa nawahihi, ya hanu da duk abin da alqur'ani ya hana shi, wa tafahumi ulumihi, sannan mutum ya fahimci ilmomi na alqur'ani, wa amsalihi, da misalai da alqur'ani ya kawo, wa tadabburi ayatihi, mutum ya rinka tadabburi da ayoyin alqur'ani, wa du'a ilaihi, mutum ya rinka kiran mutane zuwa ga alqur'ani, wa dhabbi tahrifil ghalina, sannan mutum ya rinka ba da kariya kan yanda masu suka, masu son canza abubuwa na alqur'ani suke su kutse su shigo, ka rinka ba da kariya, wa ta'anil mulhidina anhu, da sukan mulhidai arnawa da suke wa alqur'ani, ka je ka rinka ba da kariya. Wannan shine nasiha ga littafin Allah. Kenan duk wanda mu'amala mu da alqur'ani so ake ya zama cewa akwai imani, akwai girmamawa, akwai tsarkakewa, akwai karantawa, kuma karantawa ta gaskiya. Sannan kuma akwai tsayawa wajen umarni da hani, sannan kuma akwai fahimta ma'anoni da misalai, sannan akwai tadabburi na ayoyi, sannan kuma da kira zuwa ga alkur'ani da ba da kariya ga alkur'ani. Wannan shi ne nasiha ga alkur'ani. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kwatankwacin haka ne. Girma imani da shi, girmama shi, sannan kuma Da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riko da sunnar shi, da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba da kariya ga dukkan wani wanda yake so ya kawo suka ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda kuke mu'amala da shi, idan kaga mutum ya raina sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ƙoƙari ka ba da kariya, ka kyamaci wannan aiki nashi. Sannan kuma ka mu'amalanci mutane da irin mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasiha ga shugabanni shine mu'awanatihim alal haqq, kama musu akan gaskiya. Kada mutum ya zama abi ya rima a sha kiɗa. Mutumin da ƴan kazagin shugabanni, shi yasa zaka ga yawanci fadawa na shugabanni ko sarakai zaka samu. Shi yasa ma Malam Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Su za su shiga, za su zuga shugaba, sai su zuga shi su je su bar shi. Ba su a gaya mai gaskiya. Duk abin da ya gaya ya ce haka ne, haka ne, sai ya yi ɓanna nan da ya sauka sai a taru kuma da su a rinka zagin shugabanni, sai a taru da su a rinka zagin wannan shugaba. Don haka bai ba musulunci ba ne ba ka zamna da shugaba ka san ƙarya yake yi ka rinka ce mai gaskiya ne. Ba musulunci ba ne ba. In yana yin ba daidai ba, ka nuna mai ba daidai ba. In gaskiya ce yake aikata, to ka taimaka shi, ka taimake shi akan wannan gaskiya. Sannan kuma da biyayya ga shugabanni da tunatar da su, sannan kuma da yi musu nasiha cikin tausasawa da tausayi. Duk wanda zaka ma nasiha, zaka ma wa'azi, ya zama cewa wa'azin naka ya zama da gaske kake so kake ya gyaru, ba tozarta shi kake so kai, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. Sai an nasiha ga sauran musulmai shine irshadihim ila masalihihim, ka nuna musu abin da zai gyara su. Wannan abin da muka gani a baya ne duka malam yake takaita mana. Idan aka ce nasiha ga mutane shine ka nuna musu abin da amfani ne a gare su, wa ta'alimihim umuri dinihim, sannan ka koya musu al'amarin addinin su, wa duniyahum, da duniyarsu. Dan haka zaka ga mumbarin mu wata rana sai zo ya zabar da mutane akan harkar kasuwanci, akan harkar siyasa, akan wanda duka yana daga cikin addinin musulunci. In ana wannan misali wayewa mutane kan harkar duniya, su san yadda za su yi rayuwar duniya, su san yadda za su gyara addinin su, wannan duka harka ne ta addinin musulunci. Dan addini da duniya gaba, addini shine da shi ake gyara duniya. Sannan wasitru auratihim, ka rinka ruhawa ƴan uwanka musulmi asirin su, ka rinka ruhawa ɗan uwanka musulmi asiri. Wa saddi khallatihim, sannan kuma duk inda kaga wata baraka ta ɗan uwanka musulmi ba ka yada ta ba, ka yi ƙoƙari duk inda kaga rami ne, baraka ne, ka taushe mai. Duk inda kaga ɗan uwanka musulmi ya samu matsala, ka yi ƙoƙari ka gyara mai wannan matsala. Wa nusratihim, sannan kuma ka taimaki ɗan uwanka ala adaihim, akan makiyansu. Wa dhabbi anhum, ka zama mai ba da kariya ga ƴan uwanka musulmi. Wa mujanabatil ghishi wal hasadi lahum, ka nisanci algushu da hasada ga ƴan uwanka musulmai. Kada ka rinka yaudarar ƴan uwanka musulmi, kada ka rinka cutar ƴan uwanka musulmai, kada ka rinka ba ƴan uwanka musulmai hasada. Wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, ka rinka suwa ƴan uwanka musulmi abin da kake suwa kanka. Wa yakraha lahum ma yakrahu li nafsihi, ka rinka kyamawa ƴan uwanka musulmi abin da kake kyama ma kanka. Wa ma shabaha zalika, da makamantan haka. Wannan hadisin yana karantar da mu da wa'annan ma'anoni. Ƴan uwa, yanzu abin da ya ba da saura shine nau'uka na nasiha da za mu yi bayani. Akwai nau'uka na nasiha musamman li a'immatil a'amatil muslimin, nasiha ga junanmu, wanda wannan babi ne wani yana da muhimmancin gaske. Sai mutum kaga ya same ka yana cewa nasiha yake ma, amma ba nasiha ba yake ba, ba nasiha ba ne ba. Nasiha nau'uka ne. Daga cikin nasiha shine kana iya ma mutum nasiha ta ga hanyar kare mai abin da zai cutar da shi, wannan nasiha ne. Sai ga mutum yana cewa ni ai nasiha nake ma, amma in za a cutar da shi, in za a cutar da shi, in za a cutar da mutumin da kai za a haɗa baki a cutar da shi, ina nasiha? Nau'in nasiha shine idan kaga wani abu zai cutar da ɗan uwanka musulmi, ai mun ce shine me? Dora ɗan uwanka musulmi zuwa ga abin da zai amfane shi. Duk abin da kaga ba zai amfani ɗan uwanka musulmi ka mai, abin da kaga zai cutar da ɗan uwanka musulmi ka kare shi, wannan nasiha ne. To ina nasihar wanda zai ji an zage ka a wata fada ya zo ya ce maka wani ya zage ka, ina nasiha ana? Wannan ba nasiha ba ne ba. Wannan ya cutar da kai ne fiye da cutarwar da waɗanda suka zage ka suka ma. Duk wanda za a zage ka ya zo ya ce wane wane ya zage ka, wallahi ya cutar da kai fiye da wanda ya ma zagin ku. Shine wani magabaci yake cewa misalin shi kamar wani ne ya halbo ma mashi, kai baka gani ba, Ko mashin bai zo ma ba, amma shi mutumin da ya halbo kai ya so ya sama, bai same ka ba sai ya faɗi, tunda shi ya sani wane ya ce wane nake so in soka da mashin, to tunda bai je ba sai ya ɗauka sai ya zo soka maka. Da ya soka ma ya ce wane ne yake so ya soka maka. Tsakaninsu da wanda ya so tullo shi na farko da wanda ya soka, wa ya soke ka kai? Wanda ya soke ka na biyu kin nan. Don haka nau'i na nasiha na farko, karewa ƴan uwanmu duk abin da muka san cuta ne, kan mu ma ƴan uwanmu. Duk abin da yake mun kyamace shi a ranmu, kada mu ma ƴan uwanmu. Wannan nasiha ta farko. Nau'i na biyu shine ithari faqir. Idan kaga talaka dan uwanka musulmi, ka tallafa mai. Wannan nasiha ne. Wannan yana da cikin nasiha, ba sai an sa lasifika ba ai wa'azi. Wannan duk nasiha ne ƴan uwa. Ashe nasiha aikin kowa da kowa ne, wa'azi na kowa da kowa ne. Idan kaga talaka, ka je ka cika mai tukunya ya cika mai wa'azi, ka yi nasiha a gidan wannan mutum, za ka samu lada ta nasiha. Sannan haka wa ta'alimi jahilihim, kaga wanda bai sani ba, ka zamnar da shi, ka karantar da shi, ka yi nasiha. Wa raddi man zaga minhum anil haqq, wanda kaga ya bauɗewa hanyar gaskiya, ya bar gaskiya, ka maido shi sama gaskiya, imma cikin furuci ne ko cikin aiki, ka yi nasiha. Amma sai malam ya ce bit talattufi, duk wannan zaka maido mutum saman gaskiya da tausasawa. Ba a maido mutum saman gaskiya da muzanta. Tausasawa, duk wanda kai so ka maido shi gaskiya, to ka tausasa mai. Warrifqi bihim, sannan kuma ka tausaya mai. Ka tausasa mai, ka tausaya mai. Wajen magana ya fahimci a cikin magana ka fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. In umurta shi kake da kyakkyawa, ya zama ya fahimci akwai tausayi, akwai tausasawa. Idan hana shi kake yi, ya fahimci akwai tausayi, akwai tausasawa. Sannan wannan yana daga cikin nasiha. Nau'i na nasiha da gaba, muhabbati idalati fasadi. Ya zama kana ƙaunar gusar da duk abin da yake fasad, ɓanna ne a cikin jama'a. Idan mutum ya fada wata ɓanna, ko da abin zai taɓa duniya ka ko duniyar shi, ka yi ƙoƙari ka raba shi da wannan ɓannan, yana daga cikin nasiha. Kamar yadda daga cikin magabata aka samu wani na cewa wudittu, ya ce na ƙaunaci anna hadal halqa, wa'annan mutane da nake rayuwa da su, ata'ullah, su yi wa Allah biyayya, wa anna lahami, ya zama naman jikina, qardun bil maqarid, ma'ana ko da zai rasa rayuwar shi, ya zama ta dalilin shi mutane sun yi amfani da gaskiya, ya ce ya goranci haka. Umar ibn Abdul Aziz yana da wata magana irin wannan. Yace ya laitani, ya ce ya kai cona ya zama cewa amiltu fikum bi kitabillah. Yace a ce na goranci da a ce Allah ya bani daman rayuwata a cikin ku ina aiki da littafin Allah, wa amiltu bihi wa amiltum bihi, kuma kuma kuna aiki da shi. Ma'ana na ɗora ku da yin aiki da Alƙur'ani, kuma kuma kuna yin aiki da Alƙur'anin nan, ni ma ina yin aiki da Alƙur'anin nan. Ko da za a ce fa kullu ma amiltum fikum bi sunnati, ko da za a ce ko da yaushe in na aikata wata sunna a cikin ku, a ce da zan idan na zo na aikata wata sunna kuka bibiye ni, sai wata gaba jiki ta faɗi. Ma'ana ga sunnoni na waɗanda ba aikatawa, sai zan umarce ku sai ku aikata, in na yi sai hannuna ya faɗi, in na yi wata sunna sai kafata ta faɗi, in na yi wata sunna sai wani jikina ya faɗi, ya zama ƙarshen abin da zai faɗi daga cikin jikina shine raina. Ya ce wallahi na goranci aikin da za ku yi da ni in yi aiki da littafin Allah, ko da jikina zai tafi gabaki ɗaya ta haka. Wannan a cikin magana akwai tausayi ko babu? Akwai tausasawa. Shine malai ya ce wa min anwa'in nushi lillahi ta'ala wa kitabihi wa rasulihi, na daga cikin nau'uka na nasiha irin yanda idan mabannata suka zo suna so su kutsa cikin ayoyin Allah su yi wasa da su, ya zama cewa suna so su kawo ɓanna, ya zama an samu waɗanda sun ba da kariya. Wani yana daga cikin nasiha, nau'uka na nasiha. Sannan nasiha mafi tsada ita ce nasiha wanda ya nemi shawararka, ya nemi nasiha. Nasiha mafi tsada Shine wannan nau'uka da muka ambata, idan mutum ya nema ya ce kamar wani ya tambaye ka wani abu na nasiha, ya tambaye ka wani shawara, to kamar ya ɗora maka wata zimma ne, ya ɗora maka wata amana wanda idan ka ɗora shi ba daidai ba, to ka yi wasa da amana ne wanda in Allah subhanahu wataala ya kama ka. Shine manzo Allah ya ce idza stansahaka akhaka fansah lahu. Manzo Allah ya ce idan ɗan uwanka ya maka nasiha, ya nemi nasiha ka, to ka mai nasiha. Dan haka ya zama wajibi a gare mu 'yan uwa, ya zama cewa muna kiyaye nau'uka na nasiha. Nasiha ta ga nau'uka mai sunan shi fanni daban-daban waɗanda muka ambata a wannan hadisi. Amma mu sani cewa kamar da muke bayani akan nasiha ga 'yan uwa, malamai suna cewa yana daga cikin fiqhu na nasiha, ma'ana fiqhu ilimi na nasiha, duk wanda zaka ma nasiha ya zama cewa wa'azi ne kake mai da gaske, ba tozartarwa ba. An samu daga cikin magabata wani yana cewa man wa'aza akhahu fi ma bainahu wa baina, duk wanda ya ma dan uwan shi nasiha tsakanin shi da shi fa hiya nasiha, wanda ita ce nasiha. Ka samu dan uwanka na aikata wani uwa ne, yi wani abu ne na ga kana yi, amma kai haƙuri, kaza da kaza, ka gaya mai, fa hiya nasiha, wannan ita ce nasiha. Wa man wa'adahu ala ru'usin nas, duk wanda ya tashi wani dan uwan shi na aikata wani abu sai mai nasiha a cikin mutane, to wannan ba nasiha ba ne ba, sunanta masifa. Fa inna ma wabbahahu, cin mai mutunci yayi. Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya rahamce shi, yake cewa al-mu'minu yastur wa yansur. Yace mu'mini na gaskiya boyewa yake yi nasiha. Mu'mini na gaskiya boyewa yake yi nasiha. Fajiri, mu'mini na wasa, mu'minin gogi goge ko ake ta mu'mini wanda ba na gaske ba ya koki ne koki. Yahtik wa ya'ir, shi kuma tozartawa yake yi da aibantawa. Duk wanda kaga al'amarin shi tozartawa ne ko aibantawa ne, wannan ba mumini ba ne ba. Abdulaziz ibn Abi Rawad yake cewa kana man kana qablakum, ya ce daga waɗanda suka gabace ku an kasance idza ra'a rajulu min akhihi shay'an, na wanda suka gabace mu, ya ce idan wani mutum ya ga wani dan uwan shi na aikata wani abu,